Idan ana wa'azi, maza malamai, sai ki ji ana gaya mana cewa mata ku riƙa yi wa mazajen ku kwalliya, duk kwalliyan da yake so ki yi. Ana faɗa ko ba faɗa? Idan yana son doguwar riga ne ki sa, in yana son skirt ne ki sa. Yau bari in gaya muku sirrin sutura. Idan mace ba koya mata sutura tun tana karama ba, jikinta bai kama sutura ba, to ba zai ɗauka ba. Akwai matan da yanzu in ta sa skirt a cikin nan za ta zama kamar aljana, kamar ojuju. Kina ganin ta ke karan kanki kin san cewa akwai matsala. Wallahi ba sai an gaya miki ba. Ah, wace ke da yau da skirt? Kawai jikinta bai kama ba. Muna da yara a gida, saboda tsabaragen uwa ta saba za ta fita unguwa ba za ta yi wanka ba sai za ta fita unguwa. Ko kina fa an ga kin yi wanka kin yi fes, sai ki ji an ce mama zan biki, mama zan biki, sai ta kuka. Mama ranar ba za ta je unguwa. An gane tsabaragen kazantanki. Mu ne ba za mu yi kwalliya ba sai za mu je unguwa. Miji na zaune a gida ba ke da ƴaƴanki ba za ki yi kwalliya ba, za ki iya ba. You can't do that, ba za ki iya ba. To ƴaƴa mata, wando na ƴa mace, skirt na ƴa mace, dogon riga, zani, kowanne ya kamata a koya wa ƴaƴa. Shi yasa ran sallah ki game da su a idi mana, ki ga wata irin dogon takalmin nan ta dan sa an dan siya na sallah, sai ki ga kana gwagwara gwagwara ta fara gwagwara tafiyan, wallahi kama agwagwa, tafiya kama agwagwa, tafiyan kawai ya gaya miki bata saba ba. Idan mace ta saba ne, idan ta sa miki takalmin zaki gane eh tabbas wannan ta iya sa kayan. Karki da ke yaron nan fa, ki je da kike tuttura baki, in kika da ke shi zan rama mishi. Kina ta gugur gugur, kina ta jan kafa gugur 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 gugur, ana faɗa. Tana tafiya tana jan zanin ko an yi suke tana eh zaki gani tana lallan yayi sama yayi ƙasa. Wai ana so a yi lallan sallah. Lalle ba za a yi ba. Da yara jarirai sai an musu lalle. Jarirai kiga jinjira, wallahi a haifa jinjira an mata wannan zungurun, an sa kafar ta lalle kas, sai kiga cututtuka ya rabu a jikinta. Yanzu sai zizarawa zizarawa, sai ki ja zizara zizara zizara, sai kiga kina kaka sannan ku dai ana zizarawa ana zizarawa, eh ana zizarawa, ko baka ba ne? To sutura, in kina son yarki ta tashi da haiba, ta tashi da wannan personality, ta tashi da wannan ajin na sutura, muna ganewa, ki nema mata kaya. In aka ɗinka mata skirt yau, aka yi straight skirt, gobe a mata six pieces, sai na mata wando da riga, a mata Borno style, a mata waye. Wallahi duk kaya idan ta sa, in ta zo ta yi aure, idan mijinta yau ya ce wando ne za ta sa, in mijinta ya ce skirt ne za ta sa, in mijinta ya ce zani ne za ta sa, duk abin da miji ya ce sai kiga ta sa ya mata, saboda a gidansu an koya mata sa sutura. Sutura ma na koya wa yara, amma guda nawa muka iya yau a gida? Ba mu ma gane cewa a gida in zaki fita waje ne ake sa sutura hijabi ba. Ba mu gane ba. Ƴaƴanmu ne daga islamiyya zaki ga tana wanke-wanke da hijabi, ta tafi gidan aure yana taba ta tana haka, da Allah ni ka banni, da Allah ka banni da hijab. Ba gaya mata su waye za ta sa musu hijab ba, su waye ba za ta sa hijab ba, ta ma sani ba. Kuma kina zaune kina ta fama da diblon da alkaki. Za ka ce wallahi yanzu in baka yi ba sai a maka gori. Ai gorin, ai gorin. Ki kai yariyan ki da mutuncinta da kimar ka darajarta da ilimin da kika karanta da ta da ladabi da biyarta, ki kai ta aure, ya fi miki diblon. Diblon din ma bashi. An je kasuwa, mai fulawa yana jiran ki. Ki fara ce ta yi sata da gidan ta kai ta da baki a kai. Ba ka ba ne ba. Abu na biyu, magana. Ke dan ubanki rap, kai dan ubanka rap, shikenan zagin. Kun yi fada da ke da baban, tana nan sai kiga ta raga ido ta kalla, wallahi zan ci ubanki. Haka za ta gaya mata fa, tana rantsuwa, baban na wurin. Wa take yi da shi? Da yarinya take yi? A ku ne ai, mu ne matan ai, mun san juna ai. Na ce ba tambaya nake yi, da wannan yarinya take ko da uban take yi? A mun sani ai, mun san kanmu ai. Da uban take yi. A idan sai ba shi ne uban nata ba, amma ki kalla fuska ki ce zan ci ubanki, haka kike faɗa, ko ba ka ba ne? To yara mata ana koya musu magana. Yara mata ana koya musu magana. Wani irin magana ake koya musu? Muna ganewa? Wani irin magana ake koya wa yara mata? Muna ganewa? Ta sani cewa abin da bai shafe ta ba kar ta sa bakinta a ciki. Duk tambayan da yarinya za ta miki ko yaro zai miki a matsayinsu na yaya, ki nema ansa.
Kar ki bari yara su miki tambaya baki da ansa, wallahi kar ki bari. Duk lokacin da suka miki tambaya, ki nemi ansa ki bayar. Kada Allah tashi kin cika tambaya da Allah kai ma ka cika. Shi yasa yaran mu yau idan muka lura, ku je makaranta ku je ku gani, ku je makarantu yau ku je ku gani, wallahi yarinyar tana da ilimi, ta sani, amma ba za ta iya tashi a gaban mutane ta faɗa abin da ya dace ta faɗa ba, za ta iya ba, saboda maman ta riga ta dakubar da ita a gida. Ga ansan za ta faɗa, ko kuma ta je class, ta je ta bada ansa, sai a kwashe da dariya. Ke fa baki iya ba fa. Ke barin gaya muku, ban sani ba ma ansa ne, ta tashi ta faɗa ba daidai ba ma ta yi ƙoƙari. Wannan yake duk kufar da yaranmu a gida. Yaranmu, wannan yaran da muke gani muke wasa da mu sanin nan ba, za ta yi magana, gaya mata in ta fara wallahi ta hana ta. Yarinya surutu ya ta buga hannu, ta buga cinya, ta bubu bubu, ta mummurka ido, ta hana ta, hana ta irin wannan abubuwan. Kina sa ido, kin ga tana kwanciya, bi kwanciyanta, ki je ki ga wani irin kwanciya take yi. Za ta kwanta bacci. Guda iyaye nawa yanzu suke tashi da dare su je su ga yaran suke kwanciya? Guda nawa ne ba a yi? Kuma yana kanki, dole ki je ki gani. Da daddare tana bacci, wani lokacin cuta ya kama ta, tana bacci, zaki ga tana bacci, bacci ya ɗauki, tana susa gabanta da daddare. In kin je kin leka ta da daddare, zaki gani ko ba za ki gani ba? Baki san ta girma tana fitsarin kwance ba. In kina leka za ki je ki, wataƙila kafin ki je ki ganta ta riga ta cire kayan fitsarin ta aje har ta dare, baki sani ba, saboda ba ki leka ta da daddare. Haka ne ko? Yara yanzu sun saba da wannan wayan. Da daddare ki ga yarinya tana biya kanta buƙata a waya, tana gani. Baki je kin gani ba, ya zaki ki sani? Iyaye mata, yanzu akwai aiki, dole a canza salo wallahi, in dai tarbiyyar yara ne. Muna ganewa?
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.